Na gode, mai shari'a. Malama Shamsiya Ɗanladi, kina san da cewa kin taɓa buga ma Kabir waya, wato Wazir?
Ko na taɓa buga masa, na manta. Ballantana ma babu abin da zai sa in buga masa waya, don baya gabana.
Malama Shamsiya Ɗanladi, sai dai ƙarya bata kamaci kyakkyawan mace kamar ki ba. Gashi na da duk wani rekod na tun daga lokacin da ki fara buga ma Wazir waya har zuwa yanzu da muke gaban wannan kotu. A kullum biki buga ma Wazir waya ba, za ki buga mishi waya su uku. Kuma duk waya da ki buga mishi babu ta yi ƙasa da minti 5, sai dai sama da haka. Haka ne ko ba haka ne ba?
Oho dai, don ni baran iya tunawa ba.
Ya mai girma mai shari'a. Shamsiya ta haɗa alaƙa ƙawance ne da Hajiya Aisha matar Kabir Sani Sani, wato Wazir. Ba don komai ba sai don idon ta ringa ganin abin da take so. Magana da barista Habib ya yi na cewa Shamsiya Ɗanladi ta san Hajiya Aisha shekara 6 da suka wuce ba gaskiya ba ne. Sannan ya Shamsiya Ɗanladi tare da Hajiya Aisha dudu ba su wuce shekara 2 da wata 3 ba. Sa'annan ta haɗa wannan zumunci ne don ta dinga zuwa gidan Kabir, wato Wazir, tana ganin shi hankalinta na kwanciya. Sannan akwai takarda da Malama Shamsiya ta taɓa rubuta Kabir Sani Sani, wato Wazir, a nan. Wanda ganin wannan takardar shi zai tabbatar mana da bayanan Shamsiya Ɗanladi me take nufi akan Wazir.
Shamsiya, ki karanta kowa ya ji, kar ki ɓata mana lokaci.
23 ga watan 8, shekara ta 2015. Zuwa ga farin cikin raina. Farin wata mai yaye duhu. Farin wata mai yaye duhun dare. Masoyina, mai yasa idan na buga maka waya baka ɗauka da tausasshiyar murya? Kuma ina iyakacin ƙoƙarina don na ga na samu haɗin kanka. Amma abin ya ci tura. Wai me matarka ta fi ni da shi ne? Ni fa a sani na, kuɗi kawai ta fi ni da shi, amma ba kyau ba. Ba kuma dangi ba, kuma ka sani arziki na Allah ne.
Ya mai girma mai shari'a, ba kowace mace take da imani za ta so mutum ba irin san da Shamsiya take Wazir. Kuma ta yi la'akari da yadda take zuwa gidan shi, amma burinta bai cika ba. Sa'an nan daga baya, Hajiya Aisha matar Kabir ta gano cewa Shamsiya Ɗanladi tana zuwa gidanta ne ba don Allah ba sai don ta kore ta. To duk matar da irin haka ya faru a kanta, ba lalle ba ne ta yi haƙuri da abin da ya faru da ita. Za ta bi duk wata hanyar da take ganin cewa za ta iya ɗaukan fansa. Wannan dalili shine yasa Shamsiya Ɗanladi ta ba da shaidar ƙarya a gaban wannan kotu. Kuma na tabbata da cewa inda Wazir zai dawo ya ce yana son Shamsiya, to da bata zo ta ba da wannan shaidar ƙarya ba a gaban wannan kotu. Haka ne Shamsiya ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Waya na ga Hamza a ƙofar gidanki ne, me yake yi ne? Eh? Me yasa yake na nike miki ne koyaushe?
Kila ya zo bani labari ne don samun nasara a wannan shari'a. Amma me kake nufi? Bai kamata zuciyarka ta dinga baka abin da ba shi kenan ba.
Ba haka ba ne, amma ya kamata a ce dai ya baki sarari a matsayin ki na ya mace. Kina buƙatar privacy.
Haka ne, ni dai abin da nake so shine mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu nasara akan ASP da Shamsiya Ɗanladi.
Amin.
Bari na je.
Okay.
To, ni tunda mun ƙaraso gida zan zo in koma ko?
Okay.
Sai mun yi waya kenan.
Ba matsala.
Ah, na manta. Wannan shine hoton Jibril Shu'aibu. Shine wanda suka haɗa baki da Inspector Sadiq za su je kotu. Zai farfaɗi magana akan Wazir Sani da Hajiya Aisha. Shi wannan Jibril Shu'aibu tsohon ma'aikacin kamfanin jarida ne. Kafin Hajiya ta mallaki kamfanin an sallame shi. So daga baya yana zuwa gurin ne kawai gurin Hajiya, amma ba don aiki a kamfanin ba.
Insha Allah shaidar da Jibrin Sha'ib zai bayar a gaban kotu ba za ta zama mani barazana ba. Ya magana binciken da na sa ka yi min akan masu turo takardar nan game da Wazir?
Wake ina tunanin ki yake, Khadija? Ta yaya za a yi ki dinga tunanin wani abu bayan ga gaskiya a fili? Wanda yake turo takardar nan mutum ɗaya ne kuma shi ɗaya yake rubuta. Ya kamata ki gane ba.
Ni a ganina binciken yana da kyau, saboda haka ne za mu gano gaskiya wannan shari'a.
Ke Khadija, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Kamar yadda na gaya miki, mutumin nan mutum ɗaya ne, wasa yake da hankalinmu, da hankalin kotu, da hankalin al'umma. Ya kamata ki fahimci haka. To kin ga, ki haƙuri, ki samu nutsuwa, ki kwantar da hankalinki. Abin da nake so in gaya miki shine, ya kamata ki fahimci wane ne Wazir. Amma ni zuciyata tana raya min ba mutumin kirki ba ne.
Barista Hamza, Wazir ba shi ya kashe matarsa ba. Kuma zaman da aka yi a kotu, duk mai ilimi da hankali ya kamata ya fahimci haka.
Shikenan, na bar ki lafiya. Amma dai ki tsaya ki tunani da hankalinki, ki san wane ne Wazir. Sai an jima.
Hello? Kana daidai ina ne yanzu? Akwai wata magana da nake so mu yi da kai ne akan shari'ar nan.
Idan dai da soyayya da ƙauna ta tsakani da Allah, ki juyo ki kalle ni. Zo gare ni.
Kallon farko ashe zuciyata ta tafi. Ban yi zaton zan haɗu da ke ba sai gashi yau waziri naki ne.
Kallon farko ashe
Mutum jari na hangiya halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, me kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki na furta.
Wa alaika salam, muna amsa sallamar ka har ka sana ji kunya. A zuciya ina da burin da ni da kai mi tarayya. Farin ciki ado na masoya, aure da kai na yi niyya. Waya isa ya hanna so kalaman so ni na furta.
Ban zato ba ashe zuciyata ni wazir kin ga waina ki ne. Soyayya, ah, soyayya. Ah, ashe ashe ba zan bar ki ba, komai wuya ashe ba zan bar ki ba.
Kallon farko ashe zuciya ta tafi.
Mai dogaro a rayuwa da so, Allah shi ne ya halicci so, sannan junan mu ya ce mu so, har mu aure ta hanyar so. Wane ne zai kushe so? An same shi ta hanyar so. So, so, shi ne farin ciki a rayuwa ta sai da so.
Na yi gamo da soyayya, na ci gari da soyayya, na ci ribar soyayya, zan yi auren soyayya, muraya suna da soyayya, mi salati gurin nabiya, sallu alaika khairul bariya.
Me yasa kake so ka ɗaura kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba, Wazir? Na sha faɗa maka akan cewa ka daina bin abin da mutane suke faɗi. Wannan shari'a mai sauƙi ne a wajena tunda na gano bakin zaren. Kuma da yardar Allah za mu ci galaba wannan shari'a. Yanzu ka tashi mu je mu ci abinci. Dan yanzu haka ma an bibiya ko abincin safe baka ci ba. Gashi yanzu har ƙarfe 1.
Na lura kina so ki riƙa shagwaba ni. Duk da dai kuma na girmi shagwabar.
Yau shari'ar mu ta zo ƙarshe. Mun tabbatar da Kabir Sani Sani wanda ake laƙabi da Wazir shine mai laifi. Kotu ta ɗaure shi a ƙarƙashin Constitution na 1999.
Kinga, ko kotu bata kashe ni ba, ai za ki iya kashe ni. Saboda tunaninki zai iya samun hawan jinin da zan iya mutuwa. Dan yanzu ban da ke ba abin da nake so a rayuwata.
Really? To, me ya zafi? Da Allah ka yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake maka irin wannan wasan ba. Maza ci abinci.
Barista Habib, muna sauraron ka. Idan kana da wata shaida da za ka gabatar wa kotu, kotu na sauraron ka. Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, zan so in gabatar da shaida na na farko a wannan zama. Ita ce Talatu Alhassan.
Kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, babu mai suna Talatu Alhassan a cikin jerin sunayen da aka bani da za ta ba da shaida akan wannan shari'a da muke gudanarwa.
Ya mai girma mai shari'a, ƙwarai da gaske, Talatu Alhassan ba ta daga cikin waɗanda za su ba da shaida a wannan zama. To amma wata dama ce da muka samu wanda shaida da za ta ba zai taimaki wannan shari'a kuma ya rage mata dogon zango. Kuma na tabbata ba za ta fita daga layi ba, maganganunta za su kasance masu ma'ana.
Barista Habib, kotu ta baka dama ka yi tambayoyinka ga Malama Talatu.
Na gode ya mai shari'a.
Ke kuma Barista Khadija, kotu ta baki dama za ki kawo wanda zai kare abin da kike so ki kare, ko da wannan baya daga cikin jerin waɗanda suke cikin takardunki waɗanda za su ba da shaida.
Malama Talatu.
Na'am.
Sai ki haƙuri, watakila tambayoyin da zan miki yanzu za su yi miki nauyi.
Ba damuwa.
Shin shekarunki nawa yanzu?
Shekaruna 24.
Masha Allah. To shin za ki iya gaya mana mecece halaƙarku da Kabir Sani Sani wanda ake ce da shi Wazir?
Abokina ne, kuma muna zumunci da shi. Zumunci mai ƙarfi.
Ba ina nufin yanzu ba. Ina nufin halaƙarku ta tun baya.
Kabir Sani Sani masoyina ne kafin daga baya ya zama mayaudari. Lokacin da muke tare da shi, ya ce da ni yana sona, kuma ya yi rantsuwa da zai iya yin hauka a kaina. Sannan ya ƙara min da cewa duk duniya babu macen da ta fi ni daraja a idon shi.
To a duk wannan ƙauna da yake nuna miki da kuma daɗaɗan kalamai, shin ya taɓa ce miki yana da mata?
Ya faɗa min yana da mata, kuma ya faɗa min dalilansa da yasa yake so ya aure ni.
Ya ce da ni na fi matarsa nutsuwa, na kuma fita karatun addini. Sannan ya ƙara da cewa yana ganin zan fi matarsa kula da hakkin aure, saboda baya jin daɗin zama da ita don ba ta kula da shi yadda ya kamata. Sannan ya ce da ni in har na amince zan aure shi, to zai iya rabuwa da ita.
To a yanzu da ke wannan magana, shin ke ce daga baya kika ce ba za ki aure shi ba, ko kuma shi ne ya janye ya jefar da ke tafi?
Harshen Wazir harshe ne irin na damu.
To, kin ce harshen shi harshe ne irin na damo, ma'ana mai magana biyu. To yanzu kin faɗa mana ɓangare na soyayya, to sai ki mana kuma bayani akan ɗaya ɓangaren na yaudarar tasa.
Kabir Sani Sani, wanda kuka fi sani da Wazir, ya kai matuƙa wajen yaudara. Ina son duk abin da zan faɗa a kan shi, ko shi ko lauyansa, wani ya tashi ya ƙaryata ni. Lokacin da soyayyar Kabir ta shahara a cikin zuciyata, na yi masa nuni da ya turo magabatansa gidanmu domin a tsaida maganan aure. Sai Kabir ya ce da ni na yi haƙuri, na ba shi lokaci domin yana so ya ɗan ƙara nutsuwa. Sai na ƙara tuntuɓar Kabir akan maganan aure. Sai ya ce da ni gaskiya ba zai iya aure a halin da ake ciki yanzu ba, saboda idan ya bujiro da rabuwa da matarsa ta gida, tamkar ya cire rigar arziki ne ya saka ta tsiya. Domin da arzikinta yake ci, na yi haƙuri na ƙara ba shi lokaci, ya san me yake shiryawa. Sai na ce da shi kada ya rabu da matarsa, ya aure ni kawai mu zame masa mata biyu. Sai Kabir ya ɗora hannu a ka, ya sa ihu, ya ce da ni ai girgizan ƙasa kenan, shi ya fasa aure na. Dalilin da ya sa na zub da hawaye ba adadi.
Turƙa shi. Malama Talatu Alhassan, mun gode. Ya mai girma mai shari'a, abin tambaya a nan shine, menene Wazir yake nufi da rabuwa da matarsa? Ya rabu da ita ne ko ya kashe ta? Wannan shine abin da ya kamata mu tambaya kai. Na gode ya mai shari'a.
Barista Khadija, ko kina da tambayoyin da zaki wa Malama Talatu?
Ya mai shari'a, ba ni da tambayar da zan yi wa Talatu Alhassan a halin yanzu.
Malama Talatu, mun gode.
Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani dama in gabatar da shaida na na biyu, shine Malam Jibrin Shu'aib.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a. Zan so ka faɗa wa kotu sunanka da kuma irin halaƙar da ke tsakaninka da marigayiya Aishatu, matar Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir.
Sunana Jibrin Shu'aibu. Na kasance ma'aikacin gidan jarida ta ɗaya kafin daga baya na zo na bar aiki. Kuma na kasance mai baiwa Hajiya Aisha shawara a kodayaushe. Hasali ma ni ne na bata shawara lokacin da za a saida wannan kamfanin, na bata shawarar da ta saya, ta saya ya zama mallakinta. Duk da cewa bana aiki a wannan kamfanin, nakan je har ofis ɗinta in gaishe ta mu tattauna in tafi abina.
Haka ne. A irin zumuncin da ke tsakaninku da ita, shin ta gaya maka irin alaƙar da ke tsakaninta Da mijinta?
Kwarai da gaske ta gaya mun, shi ne ma dalilin da ya sa na yi tattaki na zo kotu don in gabatar da shaidata. Hajiya Aisha ta gaya mun ba ta jin daɗin zama da mijinta Wazir, saboda mutum ne mara kirki, mai neman matan banza ne, mara amana, kai a takaicen takaitawa shi ƙasar gumin ɓarawo ne. Babban abin takaici, abin baƙin ciki shine satin da Hajiya Aisha ta yi ittifaƙin za ta rabu da shi ko ta halin yaya, a satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta.
Na gode, Malam Jibril. Ya mai girma mai shari'a, idan aka tattara hujjoji da shaidu da suka bayar tun daga farkon wannan shari'a kawo yanzu, aka ɗora a mizani, za mu gane da cewa wani abu ne da Hausawa suke ce wai ashe makashin kai na nan tare.
Wazir ba zan yi ba, sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba, tun da kamun ƙarya.
A matsayina na lauyanka wacce ka faɗa min gaskiya. Kuma ko ba ni ba, ko da wani lauyan ne ka koyi faɗa mishi gaskiya, ko da kana da laifi. Ka buɗe min mota zan ɗauki jakata. Ka buɗe min mota in ɗauki jakata, Wazir.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ba. Halin mutum jari na hangiya, halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki.
Fitar hawaye bai cancanci fuskar jaruma ba. Jarumar ta ɗauki alwashin sai ta wanke mai laifi ya koma tamkar mara laifi. Barista Khadija, na faɗa miki, Wazir ba ɗan goyo ba ne, matsiyaci ne. Matsiyaci ko da ya haura kumi kafafuwan sai sun ja ƙasa.
Haba oga, haba oga. Yaya mace mai girma kamar Barista Khadija tana cikin tashin hankali irin wannan, kuma a ce mu mun zo muna daɗa ɗora mata zafin kai?
Haka ne kuma fa.
Ai kamata ya a matsayinmu na hukuma mu tambaye ta wane ne ya sa ta zub da hawaye, mu kamo shi mu gurfana da shi gaban shari'a.
Exactly.
Haba oga, Barista Khadija, wane ne ya sa ki kuka? Na miki alƙawarin sai mun kamo shi mun ladabtar da shi.
Yes.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na ba ra'ayin wani ba. Gaban guri ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na ba. Wazir ba zan yi ba, sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba. Tun da kamun ƙarya na sallama, zama da kai wazir ba zan yi ba.
Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke mun zama mutuka raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure, ni Wazir na ciki mini afuwa. Ki afuwa tun da na yi miki kuskure, laifi ba zan ƙara yin shi ba. Ki kau da kanki ki mini afuwa, kariyar ki ba za ki ki bani ba. Ki uzuri ina ƙaunar ki ne, ya ba zan ƙara miki ba. Ga zuciya ta tana da sanki, abadan ba za na guje ki ba. Tausaya min tun da ni na dama, da na yi ba zan ƙara wani ba. Kuma hawaye na a idaniya kuma wuya ni ba zan guje ki ba.
Saka ta uku ba. Ka ci amana ta bisa yaudara gami da ƙarya kai min ka duba. Me yasa ka karya sharaɗi? Dama dai maka gargaɗi. Ni da kai a zaman sulhu. Dama ba za mu taɓa yin sa ba. Wazir ka sanya zuciya cikin gona, ashe ba za ka riƙe alkawar na ba. A yanzu gashi ka saka ina zubar da hawaye. Haba wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Ki mini uzuri, ba a san rai na yau haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da'iman ba za a ce mun rabu ba. Rayuwata na ce sai da ke, soyayya za na yi.
Ni kuma na ce maka ba na yi soyayya ra'ayi.
Zuciya na baki amana, ki riƙe takar ki sakewa.
Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.